Kamar yadda kuka sani, an gudanar da fakara ta tambayoyi kullum, ko in ce kwanaki mafi rinjaye na wannan wata mai albarka, a bisa zaman da muka yi a wannan gurin. Kullum akan yi tambaya akan darasin da ya gabata. Ina jin mun yi tambaya ta kai ko 13 ne ko 14, da tunda ba mu fara daga farko ba, akwai kuma ranakun da uzuri na kurewar lokaci ya sa ba mu yi ba. Kuma akwai waɗanda suka riƙa amsa waɗannan tambayoyi. Allah ya sani manufata shine ya zamanto an yi wani abu wanda zai ƙara jan hankalin masu sauraro gurin mai da hankali akan abin da ake yi din. Sannan wanda yake ƙoƙari ya kiyaye, ya zamanto an ƙara mishi karsashi na kiyaye abin da ake faɗa, domin akwai fuskokin da ina kallon su a nan kullum sun zauna da littafin su da alƙalamin rubutun su, ana yi suna rubuta. Alal aƙalli waɗannan wallahi suna cikin wanda suke ƙara mun ƙwarin gwiwa na cewa lallai akwai waɗanda suke so su fa'idanta a ilmance, ba wai kawai fa'ida ta samun lada ko hadartar majalisin kadai ba, suna so su samu wani guziri na ilimi. Da haka sun yi ƙoƙari, kuma ga baki ɗaya waɗanda suke zuwa sun yi ƙoƙari, amma kamar yadda na alƙawaranta, Hausa sun cewa alƙawari kaya, wa aufo bil ahdi. Na ce duk waɗanda suka amsa suna da kyauta da zan ba su insha Allah a yau, wanda shi shine ranar rufewa. Monita dama tana ta ɗaukan sunaye kullum, in aka ba da amsa za ta ɗau suna da namba. Bai sani ba duk an same su? Mutum goma sha nawa ake da su? 15. Kowace an samu? Mutum da ya ce ba samu ba, sun zo kuma? Sai a kira sunayensu monita ko? Za a kira sunayensu yanzu. Malama, ku ɗauko hadayensu. Abin nan ɗin nasu, kyautukan nasu za a ba su. A kyautar guda biyu ce. Wanda duk ta san tana ciki da ɗan matso kusa, ba sai mun riƙa kiranta tana tasowa daga can baya ba. Duk wanda ta san dama monita ta ci kai ko kira kika? To kira, duk wanda ta san monita ta kira ta, da Allah ta ɗan matso kusa kar lokaci ya ja mana. A kyautar idan aka ba wa kowace zai zamanto za ta ga kyauta abubuwa guda biyu a ciki. Ni da yake almajira ce kuma a majalisin Alƙur'ani muka haɗu, abinda dama na niyyata zan bayar shine Alƙur'ani ne irin bugun nan mai kyau ɗan Madina. Ai mai kyau ne ko? Irin bugun nan ɗan Madina, a gefensa akwai ɗan takaitaccen bayani na waɗansu kalmomi ƙididdigaggu a kowane shafi, saboda ya ƙarfafe su akan ƙara bibiyan ma'anonin Alƙur'ani. To Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa, a jiya da daddare sai aka samu ƙarin kyauta daga gurin masu girma. A shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Jiya ya kira yana tuntuɓar me ake ciki tafsiri, sai ake gaya mishi cewa gobe ma za a rufe. To sai aka yi mishi labarin ga abin da aka gudanar na waɗannan bayan Allah da suka yi amsa tambayoyi da sauransu, sai ce ya kamata shi ma ya sa gudunmawarsa a waɗannan. Don haka duk da ta karɓi jakarta za ta ga akwai ƙur'ani, wannan daga Zainab ne. A tamfa kuma ta Sheikh Abdullahi Bala Lau. Haka wannan shi ne saƙon. Za a kira sunayensu ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai ya zamanto a muna da manyan baƙi, kamar sai ya zamanto za su hannanta musu waɗannan a kyaututtuka. Malama, za ku mana cikin manyan baƙi. Yau agaji ma ta zo ne? Kina lafiya? Aikin Allah. Malama, kira suna kawai.
Zuhaira Shehu.
Zuhaira Shehu ita ta fara buɗe mana Tambaya ko?
6 ga wata.
Ranar 6 ga wata, Zuhaira Shehu. Sai ku dan ba da sarari, da sun zo sai su karɓa. Uwa da ta karɓa, masha Allah.
Sai Umma Sabo Alhassan, ita ma 6 ga wata.
Umma Sabo Alhassan. Sai kin dan ƙara kusa da mic.
Okay.
Afwan.
Yarinya ta ce, auta ta ce, to rabon gado za a yi musu aka kirawo su, shine dalilin ba ta zo ba.
Sai ke kika zo?
Sai ni ya yanzu ta a'a, Umma Sabo.
Don an kira sunanta, ke ce Umma Shehu? Umma Sabo?
Umma Sabo.
To sai
Ga Umma Sabo ne?
Au.
Ta ƙara so, to shi ke baba ta ga kar to ta ƙara so, Allah ya ƙara.
Asma'u Musa Umar, ita ma 6 ga wata.
Asma'u wa?
Musa Umar.
Asma'u Musa Umar. To, tashi tsaye ki karɓa, tashi.
Sai 7 ga watan Ramadan, Sa'adatu Suleiman.
Sa'adatu Sulaiman. Tsohuwa ce ko?
Sai 11 ga watan Ramadan, Amina Umar.
Amina Umar.
Kai, ni ma ku ɗauke ni a
To shi kenan, sai mu kira babu.
Sai 12 ga, okay. Ubani.
Anti Bilki bata zo. Okay. Malam Bashir.
Sai 12 ga watan Ramadan, Maimuna Umar. Ya da ƙanwa.
Maimuna Umar.
Sai 13 ga watan Ramadan, Hafsat Mu'az.
Hafsat Mu'ad.
Sai 14 ga wata.
Masha Allah, Hafsa ce.
Da
Wannan tun bara ake tare da su, masha Allah, suna ƙoƙari tun daga Rijiyar Lemo. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Gaba ɗaya.
Masha Allah.
Sai 14 ga watan Ramadan, Binta Garba Musa. Ta amsa 14 ga watan Mama so biyu ta amsa.
So bi ta amsa, Malama Binta, Malama Binta ta ci biyu.
Da 14 ga wata Da 20 ga wata so biyu ta amsa.
Ta amsa so biyu. Kuma ni ne ban sani ba ko mantuwa, amma ban taɓa kallon nan gurin ban ganta ba sai yau. Ban sani ba ko na manta ne, kin taɓa bashi? Kullum na kalli nan, dan haka yau ina karatu na kalli nan ina tunanin ina take, saboda ko tuno gurin nai da ita, dan haka ta ci biyu. To ta ci farali, ta ci ta asibi.
Sai 15 ga watan Ramadan, Hafsa Yaya.
Biyu haka. Biyu ne nata.
Hafsa Yaya.
Biyu ta karɓa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun ko. Na'am.
Sai 17 ga watan Ramadan, Zainab Abdullahi Sa'id.
Zainab Abdullahi Sa'id ita ce? Okay. Eh. Shikenan.
A'a, da akwai. Sai 18 ga watan Ramadan, Alawiya Sani.
To ita ba ta, sai mu kira Bici.
Sai Maryam Salisu Adam.
Za mu kira Amira mu ta Nisa'u Sunna ta Bichi Local Government. Tun daga Bichi ta je, tawagarta sun taho domin su halarci rufe wannan zama. Malama Adam, Allah ya saka da alkhairi. Ita ma za a bata dama ta ba da abin nan. Da malama. Shikenan ba?
A'a, da akwai. Akwai Maryam Salisu Adam.
Maryam Maryam Salisu Adam.
Salisu Adam.
A'a, masha Allah.
Ga ta Sai 21 ga watan Ramadan, 20 ga wata shine watan 21 ga watan Ramadan, Hauwa Musa.
Ga ta nan, ga ta nan. Hauwa Musa. Ita ce can?
Eh. Sai 22 ga wata, Khadija Umar.
Khadija Umar. Su kenan ko? Yawwa, to alhamdulillah. Hauwa Musa da Khadija Umar. To, ku tsaya ta ya ɗauka kuna abin nan ɗin shi. To, alhamdulillah. Zai shiga cikin jawabin. To, alhamdulillah, kowa da ta amsa an ba ta kyautarta. Allah Ubangiji ya sa amfana da abin da aka samu. Allah kuma ya sa ilimin da aka samu baki ɗaya ya sa mai amfani ne. To kamar yadda kuka sani, alhamdulillah fil ula wal akhirah. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu. Mun fara a 4 ga watan Ramadan, ayi haƙuri kaɗan. Mun fara a 4 ga watan Ramadan, yau kuma ga mu muna 26 ga watan Ramadan, bisa tsallaken waɗannan kwanaki da ake ɗauka na fashi. Da haka muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai akan wannan ni'ima da ya mana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. An yi ba a samu tangarɗa ba, ba a samu ranar da aka ce yau wani tsautsayi ya auku ko wata rashin lafiya ko wani abu ba. Kowa in ya zo nan babu duk wani labari da ya taɓa da mana na cewa wata ta zo ta tafi wani abu mummuna ko mara daɗi ya faru a hanya. Kowa tana zuwa lafiya kuma tana komawa gidanta lafiya. Allah mun gode maka.
Ƙarin godiya ga Allah madaukakin sarki cikin tarin ni'imominsa wanda ba za mu iya ƙididdigewa ba, ba za mu iya ƙididdigewa. Shi ne ya ba mu dukkanin dama na gudanar da wannan zama tun daga farko har ƙarshe. Me za mu ce, me za mu faɗa, duka a hannunsa al'amarin yake. Da lafiyar da nutsuwar da za a zauna a gudanar da zaman duka a hannunsa yake. Da haka Allah madaukakin sarki muna godiya a gare sa, godiya mara iyaka. Godiya a karo na biyu ga shugabancin wannan masallaci. Da Allah a ɗan saurara kaɗan na bakin ƙofar nan. Godiya ga Allah madaukakin sarki, sannan kuma godiya ga shugabancin wannan masallaci na Usman bin Affan da ke wannan bigire na unguwar Gadon Ƙaya a bisa wannan dama da aka bamu, domin dama ce wadda inda ba a bamu ita ba, wataƙila da ba a nan ba, kuma da ba za a samu abin da ake tunani ba. Shugabancin masallaci tun daga sama, mai girma darekta kuma chief imam na wannan masallaci, Dr. Ali Yunus, Allah ya ƙara mashi lafiya, har zuwa ƙasa, muna godiya ga gudunmuwar da aka bamu. Za mu zo mu tarar da masallaci a share, a tsaftace, mu zauna mu yi karatu, mu gama mu fita salin alin. Za a kunna mana wuta mu yi karatu, in babu wuta, inda wuta ma dai za mu tadda lantarki mu yi karatu. Ga 'yan agaji na masallaci da masu kula da tsaron masallaci tun daga maza da suke waje har zuwa nan. Da haka muna godiya ga shugabancin wannan masallaci bisa wannan haɗin kai da aka bamu da kuma wannan dama da aka bamu. A daidai wannan gaba ba zan gushe ba face ina ƙara yin addu'a ga wanda yake shi ne ya assasa wannan masallaci tun a karan farko, dattijan sunna Alhaji Yusuf Abdullahi Fantiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Irin wannan aikin alkhairi da ya kafa, wanda ɗaya ne daga cikin da yawa daga cikin ayyukan alkhairi da ya kafa a cikin wannan gari namu na Kano na ɗaukaka addinin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina addu'a a daidai wannan gaba gare shi, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara wa zuriya da iyali da dukiya albarka baki ɗaya, Allah kuma ya ji kan magabatansa. Da shi da waɗanda suka biyo bayansa gurin ci gaba da gina ko ɗaukar gabaran ganin masallacin nan a zahirance, irin su Alhaji Garba Ƙarfi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah kuma ya sanya musu a mizani. Kazalika ina fatan alkhairi, har kullum ba a manta alkhairi, wanda ya kafa shi ya zamanto shi ne tushen samuwarsa. Ba dan gida ba ne ba, sai dan cewa hakki ne in za a yi magana akan Usman bin Affan, ina ga kamar lallai ya kamata a gudanar da wani addu'a ko wani yabo ko tunawa da alkhairi ga marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya kara masa lafiya, a matsayin wanda a hannunsa ne wannan masallaci ya fara kafuwa a karo na farko tsawon shekaru har Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, ya ji kansa. Kuma a daidai gaban nan zan yi godiya ga masu rubuto takardu kullum bayan da za a yi zauna a nan mu tashi face takarda ta zo min, Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan malam. Dan haka Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana ya amsa. Dukkanin waɗanda suke ba da gudunmuwa gurin samuwar wannan masallacin da kafuwarsa da tsayuwarsa tun daga farkonsa har yanzu, har ma a abin da zai zo a gaba, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi ya kuma sanya musu a cikin mizanin su na ayyukansu na alkhairi. Da ni da alarammiya ba za mu sauka daga nan ba sai mun yi addu'a ta musamman ga iyayenmu. Duk abin da muka kai a yanzu falalar tasu ce. Dole in ba dan Allah maɗaukakin sarki ya mana ni'ima da tasowa a irin wannan gurare, wataƙila da yanzu ba mu san inda muke ba, har muke tunanin za mu yi abin da za a ce Allah yi albarka ko Allah saka da alkhairi. Don haka gani ina ƙara addu'a yanzu a matsayin mahaifina, Allah ya ji ƙan malam, mahaifiyata kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani, ɗawainiya na tarbiyya da ɗaukan gabaran rayuwa da nuni da shawari da ake ta yi, Allah Ubangiji ya sanya a mizani ya kuma ƙara lafiya. Ga alarammiya ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙan iyayenta baki ɗaya, Allah ya gafarta musu, Allah ya haskaka makwancinsu, Allah ya tanada musu sakamakon da yake tanada wa bayinsa waɗanda ‘ya'yansu suka kasance mahaddata Alƙur'ani kuma ahalin Alƙur'ani. Ita kuma Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya saka wa mijinta da alkhairi da damar da ya bata na bada wannan gudunmawa. Sannan ita ma kullum tafa take, galibi nakan ji kunyarta in na shigo, takan riga ni isowa. Kullum zan zo in same ta ta riga ni isowa domin a gudanar da Zaman da za a gudanar, uzuri na rayuwa na ɗan adam ya sha bijirowa, akwai rashin lafiya da ran da bayan da ban yi ba ma na ce ta bar jan bakin saboda yanayi na rashin lafiya da kuma damuwa da take ciki sakamakon rashi da aka yi mata. Ina jin waɗanda suke nan rana har sun ɗan lura cewa jan bakin da ta yi an dai daddaure ne an yi, amma dai ana tare duka tafiyar har Allah ya sa gashi an zo ƙarshe. Da haka ina godiya a gare ta, ina kuma fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata wannan cikin ayyukanta na alkhairi. Ina ƙara godiya ta musamman ga 'yan uwa waɗanda ake tare da su, wanda ake cewa 'yan agaji ko 'yan hisba. Da babu gudunmuwarsu a gurin nan, watakila yadda muke so a samu nutsuwan nan a gudanar da zaman nan lafiya kullum a tafi da shi cikin tsari ba zai yiwu ba. Da haka dole mu yi musu godiya ta musamman domin gudunmuwar da suka bayar. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan gudunmuwa tasu a cikin ayyukansu na alkhairi, ya nauyaya mizaninsu irin yadda muka gani a cikin hadisai, a cikin wannan ayoyi da muka karanta na cewa Allah ya tanada wa bayinsa masu kula da masallatai lada na musamman. Allah ya azurta su da irin wannan lada din. Allah kai ya gajishe su akan wannan aikin alkhairi da suke yi, Allah ya karɓa daga gare su, ya ƙara musu haƙuri da jama'a. A daidai wannan gaba in za ku lura zan fara magana, malama ta sun kuma ta ce a gaya wa masu sauraro, tsakaninsu da masu sauraro kullum manufa ce ta alkhairi. In an ce gyara zama, tashi daga nan koma can, ba dan cewa ana so a musguna miki ba ne, sai dan yanayi ne na cewa ana so a samar da tsari. Amma duk wanda suka yi ba daidai ba sun ce a ce ta yafe musu, su kuma ba su riƙi kowa a rai ba. Don haka ina a ran bakin su, ina kuma isar da saƙon su, duk wadda wata 'yar agaji ko 'yar agajin Usman bin Affan ko 'yar agajin Nisa'u Sunna ta yi mawa wani abu da ta ji ƙaiƙayi a zuciyarta, ta yi haƙuri ta yafe mata. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Godiya ta musamman ga ku masu sauraro, kullum zaman ku a nan shine yake ƙarfafa mana gwiwa. Zuwan ku da muke yi mu samu a cikin wannan guri da wanda za su ci gaba da shigowa shine abin da yake sa muke jin lallai al'umma tana son wannan abin kuma tana buƙatar shi, kuma muna kyautata san ana amfani. Da haka muna godiya a gare ku, kuma muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan aiki da kuka gudanar a wannan wata mai albarka a mizanin ayyukan ku na alkhairi. Ɗan social media, Allah ya saka muku da alkhairi, domin ku ne amsa kowar zamani. Muna karatu a nan ba za mu fice mu 200 200 da wani abu ba, amma Allah kaɗai ya san mutanen da suke sauraron karatun nan a wurare daban-daban ta kafofi daban-daban, wanda suke kallon mu a lokacin da muke yi, wanda suke kallon mu a kafafen da ake ɗorawa bayan nan, wanda suke ganin hoto mai motsi bidiyo, da wanda suke sauraron audio. Dukka wanda ya ba da wata gudunmuwa 'yan social media ɗin nan ƙarƙashin waɗanda suke zaune a nan gurin 'yan Alafat Media, ƙarƙashin shugabancin jagoran su Malam Abdul Fattah Tsanyawa, ga su monita nan Malama Maryam, ga su Malama Aisha Sagagi, ga su Malama Humaira, ga Malam Umar. Duka waɗannan kullum ku shaida ne cewa kullum ban taɓa zuwa na jira wani ba, kullum suna nan. A nan zan zo in same su sun kakkafa kayan aikin su, jira suke yi a zo a fara. Irin wannan ko biyan mutum za a yi na aikin nan ya cika bai godiya da jinjina akan ƙoƙarin kiyaye alfarmar aiki da yi, ballantana aiki ne na da'awa da su ma suka zaɓi wannan ɓangaren su sa gudunmuwarsu a kai. Allah nake roƙo da dukkan sunayensa kyawawa da ya saka musu da alkhairi. Ban manta da Malam Ahmad ba, baya zuwa bana, amma kullum shi yake yada audio. Duk sanda muka ɗauka shi za a turawa, shi zai gyara mai format, shi zai saka. Galibi kafin la'asar ko kafin ƙarfe 3 ya saki audio gurare daban-daban ya tura, an ɗora a su da fikin da sauransu. Allah duka ya tara su a cikin ladan aikin alkhairin nan da suka gudanar, ya nauye mizanin su. Okay. Na'am, an tunatar da ni cewa mahaifiyar Malam Ahmad Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata rasuwa, Allah ya gafarta mata, ya sanya aikin alkhairin da ɗanta yake yi ya riske ta na ayyukan alkhairi cikin abin da manzon Allah ya alƙawaranta cewa ɗa na ƙwarai in ya aikata ayyuka na alkhairi yau mahaifinsa addu'a za su isa, wannan addu'a za ta isa gare shi. Ɗan uwa, in na ce zan yi ta lissafi, wane godiya, wane godiya, wane godiya, muna da yawa. Masu buƙatar godiyan ko waɗanda suka cancanci a yi musu godiyan suna nan da yawa. Abin da zan ce, ya Allah muna roƙonka da dukkan sunayenka kyawawa, dukkanin wanda wani ya ba da gudunmawa a cikin tafiyar tafsirin nan, ko da shawara, ko da aljihu, ko da nuni, ko da zuwa ya saurara, kowane nau'i ne na gudunmawa na alkhairi, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Malamanmu da iyayenmu da ba su bar mu mun ci gaba da tafiya sakaka ba, kullum aka ji me ake ciki za a ce a duba kaza, a gyara kaza, ga shawara kaza.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a mizani. Abu na kusan ƙarshe da zan rufe da shi shine bai ɓuya ba akan duk ma'abota zama a wannan majalisi gudunmowar da aka bayar na kafa wata gidauniya da aka yi ta musamman, wadda manufarta a farko shine ba da abubuwa ko tallafi na agaji da yake ga 'yan uwanmu waɗanda suke a cikin gidajen gyaran hali. An ƙaddamar da cewa za a nemi taimako wanda yake da dama, ko da kuɗi ko da sutura ko da wani abu da aka san za a amfana a bayar. Kuma wallahi, wallahi, wallahi Allah shine shaida. Ina ji a raina idan Allah ya amsa mana wannan aikin alkhairin da muka yi tare da ku baki ɗaya a cikin wannan watan a daidai wannan gaɓar, wallahi insha Allah muna sa rai da rahamar Allah. Ba dan komai ba sai dan rahamar Allah ne faɗi ce. Ba dan komai ba sai dan farin cikin da kuka sanya da dukiyoyinku a zukatan waɗannan bayan Allah. A karan farko na yi kira ba tare da jin ƙwarin gwiwa mai yawa ba. Na ɗan tunatar a yi koyi da sadaka, amsa kiran manzon Allah, tasaddaqna, kuma mata sun ansa kiran manzon Allah, kun nuna cewa ku mata ne Ahlus sunna. A nan masallacin mata sun kasa tira ɗaya ɗinkakkiya wankakkiya gogaggiya ta ɗora ma guda 100 a nan masallacin. Kuɗaɗe daga wuri daban-daban wanda muke tare da su a majalisi da wanda suke daga wajen majalisin, wasu ma jin labari suka yi. Mata sun kwaɗaitu, kuma ina tabbatar muku kusan ko ne 80% ko zuwa ma 90 ko malama na taimakon da aka tara ɗin. Yanayi na lissafi, za mu ba ku bigiran ko labarin abin da ya faru a dunkule, abin da aka haɗa ɗin nan, saboda kuna da haƙƙi ku ji suwa aka yi mawa wannan hidima da shi. Kamar yadda na faɗa tun farko, mun ce mun nufaci prison. Karo na farko mun kai ziyara gidan prison da yake Goron Dutse, kuma a nan an ɗebi ‘yan uwa, ina ga ranar da muka tafi mu 20 muka tafi, ina kyautata gurin mutum 10 ko zuwa 12 daga cikin masu sauraro aka ɗiba da kuma ‘yan agaji da waɗanda suke jami'an gudanarwa a wannan masallaci. Mun je prison ɗin Goron Dutse, mun samu waɗanda suke prisoners a wannan gida mutum 2,000 da guda 40. Ɓangaren mata kowace an ba ta sutura, an ba ta sabulun wanka, an ba ta oman wanki, an ba ta pad, yawwa, kowace wannan abin da yake yana kulla a cikin ɗaurin mata kenan. Su kuma maza waɗanda su ne suka fi yawa, domin mata ɗin gaba ɗaya guda 39 ne ina jin muka samu. Ragowar duk maza ne wurin 1,900 da ɗoriya. Kowane namiji da yake cikin wannan gida an ba shi sabulun wanka da oman wanki da menene rana aka haɗa musu? Da lemon fata. Kowa an ba shi guda biyu. Wannan shine abin da aka bayar a prison ɗin Goron Dutse a waɗannan prisoners mutum 2,000 da guda 40. Tafiya ta biyu an tafi gidan gyaran hali na Kurmawa, wanda shi saboda yanayi na doka da take a gidan sama da watakila wannan gidan da yake nan sun taƙaice mana adadin waɗanda za su halarci ziyara, don haka gabaki ɗaya mutum shida ne suka je wannan ranar bisa ƙarshen alfarmar da aka yi mana. An kai kaya da mutum 1,400 suka amfana da shi. Su ma kwatankwacin yadda aka yi mawa waɗancan mata, domin mun ɗan yi son kai, mata ne suka tara ko ba gaskiya ba. Da haka matan su suka ɗan fi samun tagomashi bisa suturar da kuka tara ɗin, kowace ta samu sutura irin wancan kulli da aka kai a Goron Dutse, kuma mazan su ma sun samu irin wannan tagomashi. Bayan mun dawo ana ci gaba da kawo taimako. Na'am, yau wasu an ƙara da fiyota, tabbas haka ne, akwai wata baiwar Allah da ta ba da kuɗinta, ina jin ta ba da fiyota an siya leda 150 ko? Yau 100 gobe 100, leda 200 ta bayar, ta ce a siya fiye wata a raba ma wa ma'abuta na gidan. Ita ta zaɓi wannan ruwa take so a bayar, don haka kai tsaye ruwan aka siya aka bayar aka raba ma waɗannan mutane. To sakamakon kayan da aka tara mun ga suna da yawa na sutura, sai muka fara faɗaɗa tunaninmu cewa to kuma wa'inne ne waɗanda suke kwatankwacin waɗannan a buƙata da lalura. Sai muka yi tunani na gidan manya ko tsofaffi da yake a Shahuci, wanda gida ne da da yawa ma ba su san da zaman wannan gidan ba. Malama tana koyarwa a makarantar secondary ta Aliya. Sama da shekara nawa malama ke Aliya? Ta fi shekara 2 a Aliya. Ta ce kullum tana hango gidan ta baya idan tana aji tana koyarwa, amma ba ta taɓa ɗaukan cewa gidan menene ba, ta ɗauka makaranta ce. Mutane ne da kusan kamar ba a san da zaman su ba a cikin al'umma. Za akwai tsofaffi a ciki, amma akwai matasa waɗanda suke da ɗan rangwame na hankali wanda wataƙila ana tsintar su a hanya, Ba a san daga ina suke ba, wasu ma har da 'ya'yansu, irin yadda aka samu wasu marasa imani sukan yi lalata da irin wannan kigansu, wasu ma da juna biyu ko da goyo haka aka ɗauke su a kai su wannan gida a killace. Tsakanin maza da mata, maza mun samu gabaki ɗaya mun samu mutum 42 a cikin wannan gida. Kuma kowace an ba ta irin wancan kulli ɗin na sutura da sabulun wanka da omon wanki da kuma lemu. Sa'ilin da su kuma maza mun samu an samu waɗanda suka ba da kaya na maza, suka yi volunteer suka bayar, su ma mazan nan an ba su. Abin sha'awa, tun kan mu fito gidan nan akwai wanda sun sa kayansu a jikinsu saboda farin ciki. Suna ta munna, suna ta raha, suna ta sun gode, sun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Bayan nan mun je gidan marayu na Nasarawa, inda ake ajiye yara waɗanda suke ko an tsince su an rasa iyalansu ko wani abu dai makamanta wannan. Su ma mun je mun samu yara kashi daban-daban. Akwai samari gurin guda 30, akwai 'yan mata guda 15, akwai 'yan tsaka-tsakiya mata guda shida, akwai sama waɗanda suke su 'yan tsaka-tsakiya maza guda 15, akwai kuma jarirai. Ina jin sanda muka je jarirai biyar muka samu. Su ma yaran nan gabaki ɗaya, su manyan 'yan matan an ba su kaya cikin irin kayan da kuka tara, su kuma mazan an ba su omo, an ba su sabulun wanki, an ba su lemu. Su ma 'yan tsakiyar nan an samu wani bawan Allah da ya taimaka da ya ba da sababbin kaya wanda ba ɗinkakku ba, da haka an ba su yadika mazan, matan an ba su atamfa su ma da sabulu da omo da lemu. 'Yan ƙananan nan kuma an siya musu famfas an kai musu da kuma buƙata da suke da shi na da madara da kayan sawa ma, wanda sun kawo kayan yara a cikin duk an haɗa an kai musu. Allah ya saka muku da alkhairi. Bayan nan, tunda muna da ragowar kaya, muka sake tafiya a tunani ina ne inda zai hau makwafin wannan. Mun je center ta BBF, Rehabilitation Center da suke ita a Kwalli, a yi haƙuri, wurin masu lalurar yoyon fitsari wanda aka yi musu aiki daga asibitin Murtala a kawo su nan aka ajiye su. So mun je jiya wannan, mun samu a gidan akwai mata guda 18, kowace an bata irin wannan kulli ɗin da na ambata. Sannan daga nan muka wuce asibitin Murtala, waɗanda ba a yi musu aikin ba suna can a asibiti, ko wanda an musu ba ɗauke su an riga an kai su wancan guri ba, su ma mun sami ina jin gurin guda 15, su ma kowa an bata wannan kulli. Sakamakon muna da ragowar omo da sabulun wanka da lemu, akwai waɗanda suke suna zube, wanda ya san asibitin Murtala ya san irin wannan yanayin na waɗanda sun zo daga ƙauyuka inda za su kwana ma ba su da shi, ko suna jinyar ƴan uwansu da sauransu. Su ma nan gurin ba mu bar gurin ba, wanda muka samu a wannan senta ta BBF a daidai wannan ɓangaren, kowa sai da aka bashi daga cikin wannan kaya. A daidai nan mun samu bayani na wata baiwar Allah wadda take ta musulunta, ta haifi 'ya'ya biyu, sakamakon musulmi ya aure ta amma ya rabu da ita, ya gudu ya barta, tana nan asibiti ta haihu da 'ya'ya biyu, masha Allah, mace da namiji. Ina jin kamar sun ce ya sake ta ko ga jini, tana buƙatar ƙarin jini, ga kayan yara, ga waye, abin da ya ba daɗi. To da muka ji wannan yanayi nata mun ƙarasa, mun je mun ganta da sauran 'yan uwa. Duk da muka tafi na ga labari ya iske muku an ɗiba daga wannan an ba ta gwargwadon abin da ake ganin ya dace da buƙata da lalurar da take ciki. Sannan kuma akwai baiwar Allah da muka samu, ita aikin alkhairin da ta yi yunƙurin ta ba da gudunmuwa akan wannan gaba shine waɗanda suke cikin gidan wannan gyaran hali a zaɓo mata wanda suke da tara da ba ta da yawa sosai za ta iya ɗaukar gabarar biya musu. Kuma alhamdulillah, ran da muka je gidan marayu can muka fara tafiya shekaran jiya kenan ko, sai da muka je Goron Dutse aka samo mana wannan masu tara wadda take ƙasa ƙasa za a ɗan iya biya, kuma an samu an biya taron mutum takwas, mutum bakwai mata a maza, mace ɗaya mace. Sakamakon mata ɗin tare su ta yi nisa, wasu zaki ta har miliyan 1, miliyan da ɗori. To don haka mun samu waɗannan a mutane an fitar da su insha Allah ta'ala, an biya kuɗin su, kuma yau suka yi mana alƙawarin insha Allah idan an tashi daga karatu za a je a karɓi takardun fitansu, saboda weekend ne ba a samu an gudanar da abin da ya kamata ba, amma an biya kuɗi cash aka ba su a gurin yadda ta bayar. Kuma yau insha Allah kamar da suka ce a tura wakilai a je a karɓi takardar fitansu kuma su fita daga gidan a idan wakilan. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda cikin abubuwan da aka yi akwai waɗanda sun zazzo da bukatu na neman taimako a masallaci, marasa lafiya da sauran al'amura. Akwai wanda gaskiya a gabar da suke a kai da kuma ɗan taimakon da suke buƙata muka ga cewa babu laifi insha Allah idan an sanya su cikin wanda za su amfana da wannan abun, wancan magani, wata ta zo scanning za ta yi, wata x-ray, wata kaza, an ɗan babba su gwargwadon hali. Wannan shine kusan a taƙaice Rahoton abin da kuka tara yayi. Don haka da mai kaɗan da mai yawa, da wadda ta bayar da farko da wadda ta bayar daga baya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Abin da kuka bayar nan, Allah Ubangiji ya sa ku ɗauki rabon shi a cikin rabon ayyukan ku na alkhairi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki.